Kai zo, kai ba mu gama ba, ga wani kidnapper nan.
But PPRO, you at least extend your condolence to the families and
To, me sunanka?
Sunana Rabilu.
Rabiul Abdulwahab. Abeg, put the camera. This one is a very important one also. 'Yan sanda da suke sintiri, musamman wanda ake cewa counter-terrorist unit masu jan hula, sun kama wannan mai suna Rabiulu Abdulwahab, ɗan shekara 27, yana zaune a garin Kandawa. Ya shahara, ya ƙware wurin taimakawa ɓarayin daji. Shi yake ba su labari su zo su yi wa mutane ta'addanci, a saci mutane, a yi garkuwa da su. Kuma ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ka yi mana yanzu. Ya sunanka?
Sunana Rabilu Abdulwahab.
Shekara kana?
Shekara 27.
A ina kake da zama?
Ina zama a Kandawa ne.
Kandawa.
Eh.
To, me ya faru?
Eh, abin da ya faru ranar Lahadi da safe da misalin ƙarfe 6. Ina kwance a cikin ɗaki, sai manfalawan garinmu wanda suke aiki suka zo suka samu a cikin shago ina kwance. Na yi sallah da asuba, na koma na kwanta. Suka zo suka tadda ni, suka kama ni, suka ce mani ina bindigar da muka sata jiya shanu. Na ce masu ni ban da bindiga kuma ban taɓa riƙe bindiga ba. Amma abokan wa'anda muka zauna da su Abuja, abokanai na, sama da shekara 8 dai muka zauna da su Abuja, sun zo sun same ni da dare. Suka ce min sai na kai su inda shanu suke. To da muka je, na nuna masa gidan wani wan babana. Suka tsaida ni da mutum ɗaya wanda ke riƙe da bindiga, sauran suka shiga suka kamo shanun. To suka kamo, muka je bakin gulbi, sai suka tafi da shanunsu nan ma dai tsakanin da Allah ba su ban ko kwandala ba, suka tafi. To aka kamo ni aka kawo nan Batsari nan police station.
Me yasa kai kana zaune, dama an ci da ɗan gari aka ci gari. Kai kake taimakawa ɓarayin daji, kana nuna musu wuraren da za su yi ta'addanci. Kana ganin yanzu abin da kai ka kyauta?
A ban kyauta ba gaskiya.
Kuma ba sau ɗaya ba, an ce ya fa bila adadin kai kake zuwa kake nuna musu. Ba ma Kandawa ba, duk wasu ƙauyuka a Batsari da kai ake zuwa. Kuma ka ganka gashi, kuma ka ce har sallah asuba ka yi, ka kwanta. To ya kake tunani za ka haɗu da Ubangijinka? A je a yi wa mutane ta'addanci, a kashe su, a ɗebi dukiyarsu, kuma da kai, kuma ka dawo ka kwanta a cikin mutanen gari kana tare da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilah, ina za mu saka mu? Ka dube ka dai kai yanzu, ba wanda zai kalle ka ya ce kana tare da ɓarayi. Haka kuma kake a cikin mutane, kuma irin ku, irin ku Allah ya san kaɗai iya yawan ku. Ka je ka zauna. To, ina so in yi amfani da wannan dama domin in gabatar da ta'aziyya musamman ga ilahirin al'ummar garin Jibiya akan wannan rashi da aka yi, da ma wasu rashi na 'yan uwa waɗanda 'yan ta'adda suke zuwa su yi musu ta'addanci. Mun rasa DPO Abdulkadir Abubakar Rano, DSP, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Kuma ina so in miƙa ta'aziyyar rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ga iyalinsa da iyayensa da course mate ɗinsa da 'yan sanda na jihar Katsina baki ɗaya. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wannan ba zai zama kamar ya sare mana gwiwa ba, sai dai ma ya ƙara mana ƙaimi, domin mun san cewa Abdulkadir Abubakar ya yi shahada. Tashi ta yi kyau, domin mutuwa irin wannan, irin wacce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, wanda sahabbai suke so su yi, Abubakar ya yi. Ya yi shahada, ya mutu a lokacin da yake ƙoƙari ya kare rayukan mutane da dukiyansu daga 'yan ta'adda da ta'addanci. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi ga baki ɗayanmu, 'yan sandan jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina da ma 'yan uwa ga baki ɗaya na Najeriya ga baki ɗaya. Mun gode.